A cikinsa ake iya gano matsayin shi mafarki. A cikinsa ake iya samun wahayi in aso ne, in amana ce ke karo matsayicin amana. Shi yake sa har a yi canjin ra'ayi makanta. Inda aso ne sai an yi mara uzuri kan afurta. A san abin da ake so sai mu yi nazari, so makaho ne. Wataran sai ya saka a ramin haɗari.
Mu mata muna da matuƙar tausayi, amma kuma ba mu da imani ko nesa ko kusa.
Me yasa kika faɗa haka? Kina nufin har da ke a cikin marasa imani?
Ba za ka gane ba, kasancewan kai ɗa namiji ne, amma zan gaya maka yadda za ka fahimta.
In dai haka ne, zan so ki min bayani yadda zan fahimta.
To shi kenan, ka tashi mu je wani gun, sai in fahimtar da kai.
To ba da ma mu je.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba, komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri.
Hanif, na faɗa maka ka fita daga cikin rayuwata. Me yasa kake bibiyan rayuwata?
Ba zan iya ba, saboda ba zan iya jurar rayuwa ba tare da ke ba. Ki taimaka wa rayuwata.
Babu ruwana da rayuwarka, ka je ka mutu. Ni idan ka mutu ma sai na fi kowa farin ciki a cikin duniyan nan.
Kar ki manta, ni ne Hanif naki.
Kai ne Hanif ɗina, ta ina ka zama Hanif ɗina, ta ina? Ta ina?
Naji. Ba zan iya jurewa ganin ba na ganin ki ba. Gwara na ga mutuwata.
Bismillah. Bismillah, hanyar mutuwa tana nan ko ta ina. Ka je ka mutu mana, to ina ruwana da kai. Ya mutu. Na shiga uku, na shiga uku. Na shiga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya mutu. Jama'a ku taimaka min. Wallahi saurayi na ne shi, ina son shi. Wallahi ina son shi. Don Allah ka tashi kar ka mutu, don Allah ka banni, don Allah. Na shiga uku.
Ke! Amma ba ki da Kin ma mutane shiru, ba ki da hankali ne?
Ku taimaka min.
Kamar ke kika buƙaci ya mutu ko? Ko ba ke kika ce ya mutu ba? Kuma yanzu kin zo kina kuka?
Wallahi ina son sa. Wallahi ina son sa.
Ja'afar, ka dai gani. Ita ta ce ya mutu, yanzu ya zo ya mutu kuma tana kuka. Kuma ta kaidin mu da yawa yake. Yanzu sai ki jiƙa ruwa a ƙasa ki sha.
Taimaka min don Allah. Don Allah, Hanif, ka tashi, wallahi ina son ka, don Allah. Jama'a, wai babu wanda zai taimaka min ne? Don Allah ku taimaka min kar ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Idan baki daina wannan maganar ba, wallahi sai na sa an kama ki. Har ki daina kama ki din. Ki kashe shi kuma ki zo kuma kina ihu.
Hanif, dan Allah ka tashi.
Ka ji me na gaya maka?
Hanif, ka tashi dan Allah, ina son ka wallahi.
Wallahi tun da halinki, tun da halin mace mai irin halinki. So hauka ne dan ya ce yana son ki? Dan ya ce ba zai iya rayuwa idan babu ke ba? Shine zaki ce ya mutu? To yanzu ya mutu. Ki jika ruwa a ƙasa ki sha.
Hanif, ka mutu ka bar ni Hanif, ina son ka Hanif, dan Allah ka tashi Hanif. Hanif, ka mutu ka bar ni cikin wannan duniya, ya zan yi da rayuwata Hanif? Ya zan yi in baka?
Yanzu na fahimci abin da kike nufi.
Wannan shine kaɗan daga cikin rashin imanin mata. Kaga dai tana matuƙar son sa, amma kuma ita ce sanadiyar mutuwarsa.
Yanzu ke ma za ki iya min irin wannan abin kenan?
Ka san muna da saurin fushi. Maza kun fi mu kishi, amma kuma mun fi ku saurin nunawa.
Haka ne, gaskiya ne, haka ne.
Yanzu dai ka fahimci abin da nake nufi ko? Ka ga manta da wannan maganar. Mu koma maganar mu ta baya. Idan har mace ta zo maka da niyyar taimako, kuma har kai ma ka aminta da cewa za ta taimaka maka, to akwai hanyar da za ka iya gane gaskiyarta. Mu mata mun fi maza riƙon amana sosai. Haka zalika kuma idan rashin mutunci ne, nan ma mun fi.
Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka. Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka. Jafar ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
Wai dan Allah, wai menene haka? Dan Allah ku bari idan mun yi nasara akan abun da yake gaban mu sai mu yi faɗa, kowa ya kama gabansa.
Isa, me tunaninka a kansa?
Kun san na gaya muku cewa na bibiye shi na ɗan wani lokaci, amma har yanzu ban gama sanin waye shi ba.
Isa, idan na fahimce ka, kana so ka ce baka gama sanin komai a kansa ba?
Tabbas shi mutum ne wanda yake da fuskoki da yawa, amma na san guda ɗaya da rabi.
Me kake nufi? Ban fahimce ka ba.
Ina nufin shi kamar tarwaɗa yake a cikin kogi ga ɗan lalube. Idan ba sa'a ya kama kanta ba, yana cikin kawalwalniya. Abu na biyu, ko da ya kama kanta, za ta iya rikidewa zuwa ƙurungu.
Ya za a yi mai nasara a kan shi?
A yanzu dai ba mu da wata hanya har sai mun gan shi. To shine za mu yi amfani da yanayinsa domin yin nasara a kan shi.
Isa, me kake nufi da hakan?
Kar ku damu, mu je kawai.
Ka ja motar.
Gaskiya dai akwai matsala. Abin da ya zama mana dole ne sai mun ga Jafar.
Gaskiya haka ne wannan matsalar neman Jafar ɗin. Amma kuma ta ina za mu fara?
Duk matan da muka fara daidai ne. Kawai damuwar dai shine mu ga Jafar, shine damuwar mu.
Zarge, kamar baka fahimce ni ba. Duk fa inda yaron nan yake zuwa mun je, amma ba mu tar da shi ba. Ya kake tunanin za mu yi da wannan matsalar?
To in dai haka ne ya kamata mu magana da Alhaji Audu. Ko da ya san wani abu dangane da haka.
Gaskiya ka yi magana mai kyau. Hakan ya kamata mu yi.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, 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 Jafar.
To, Lallai biri ya yi kama da mutum.
Alhaji, me kake nufi da haka?
Wato kwanaki ne yaron nan ya zo hannun gurin yake tambaya ta cewar in gaya masa manufar me yasa nake yin wannan aikin.
To amma Alhaji, ka faɗa masa wani abu akan hakan ne?
Gabi ne ni? Dolo ne ni? Haba da Allah. Wayewar ai ba ɗaya ba. Sanin makamar aikin ai ba ɗaya ba. Sannan kuma ai da bambanci da tazara tsakanina da shi. Ya za in gaya masa wannan? In daɓa wa cikina wuƙa da kaina? Ai ba zai yiwu ba.
Ranka ya daɗe. Zarge, yanzu duk ba wannan ba. Menene mafita akan wannan tsarin?
Na ga kamar nan za ka fi samun nutsuwa, shi yasa na ce mu zo.
Wani abu mai kama da haka. Ina son ki fara gaya min da me da me kika sani a kaina.
Abubuwa da yawa.
Ina jinki, ki fara gaya min abin da ya fara zuwa miki a ranki na farko. Ya kamata ki sauri, kada ki bata mana lokaci, domin maganganu suna da yawa.
Haka ne. Abu na farko, lokacin da baka san ni ba, kana matsayin abokin gabata. Sai na sa aka fara bibiyar ka. Ina so ka kwantar da hankalinka. Babu abin da zai faru. Kuma yadda ka ɗauka, abin ba haka yake ba.
Isa, ka yi maganganu masu yawa a kanmu da Jafar. Sa'a ɗaya ka ci, ina jin son yin aiki da kai. Shi yasa.
Ai dama duk wanda ya zauna da ni sai ya ji yana so ya ci gaba da zama da ni.
Haka ne. To yanzu ta ina za mu soma domin mu karya lagon Jafar?
Jafar, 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 Jafar,
Tunanin me kake yi haka?
Jafar, Jafar.
Ah, tunanin nake yadda komai zai tafi daidai.
Mai kyau ne. Ka ci gaba da tunaninka.
Ba mu hayaƙin nan ko? Isa Gargaɗi yana da mugun wayo, sannan shi cikakken karen farauta ne, saboda haka zai gano komai.
Haka ne. Amma kuma ya kamata a ce kin cire masa wannan jiji da kan nasa da yake da shi.
Zai iya yi a yanzu, saboda yana da amfani a gurinmu. Amma da zarar komai ya daidaita, za a taka masa birki. Ina so ki gane, shi amfani muke da shi a matsayin matattakalar da za mu cimma Jafar.
Na fahimta, kin yi tunani mai kyau kuma haka ne ya dace mu.
A daren yau za mu fita aiki kamar yadda kika sani. Wannan ɗan leƙen asirin namu na kotu ya turo saƙo. Wannan ɗan shegiyar da ya yi wa Sajida fyaɗe, wai shi kotu ta sallama.
Kai?
Za mu masa daren mikiya tasa ta kansa ta musamman. Saboda haka ki zama a ankare.
Ok, ba matsala.
Ina jinki. Ki fara bani labari tun daga ranar farko.
Waccan ranar, bayan ka zo ka sallami wancan mutumin, sai na ga wani yana bin ka a baya.
Ah, ina son san hikimar ki ta kira na.
Ba hikima ba ce, manufa ce.
Wace manufa ce da ke a kaina? Ina fatan dai abin da zai amfane ni ne.
A'a, ta yaya za a yi ka yi tunanin zan kira ka nan domin amfanin kanka kai kaɗai? Sai dai don amfanin kaina, wanda a dalilin hakan kai ma za ka iya shiga ciki.
Na ji wannan. Ki bani abin a buɗe.
Ɗazu mun yi hatsaniya da wani.
Akan ido na kuka yi. Ki faɗi wani abin daban.
Ina so ka faɗa min wane ne shi.
Ni ma abin da yasa nake bin sa kenan.
Amma ina so na sani wane ne ya sa ka aikin ko kuma kai ka sa kanka.
Ni ba karan farauta ba ne. Ni ne na sa kaina.
Ya yi kyau. Ni ma ina so ka raɓa ni a ciki. Kuma zan baka wani abu domin ka samu ƙwarin gwiwa.
Ki je ki riƙe abinki. Ba na buƙatar kuɗin.
Jiya na yi maka tayi, amma ka ƙi amincewa.
To ai gani ne ni ba kayan sayarwa ba ne ni. Ballantana ki min farashi ko?
Baka fahimce ni ba ne, amma ina so mu fahimci juna ni da kai.
To ai da haka kika faɗa tun jiya da maganar ta wuce.
Ni ma ina son hakan.
Faɗi yadda kike so a yi.
Shine za ku yi rubutu ne da lauyanka da lauyanta.
A to ai in haka zai samu zan fi kowa farin ciki da haka. Mu je daga ciki.
Na ji kamar an kashe kaina.
A tsari na ba da lamuni dole sai da garanto. Wane ne garantonka?
Ita mai dukiyar ita ce garanto.
A mai dukiya ai ba za ta yi maka garanto ba. In ko haka ne, ya kamata a ce kun yi iya ku bayan kun sako mu ciki ba.
Yanzu ya za a yi kenan? Dole sai da garanto?
A garanto dole ne. Sai dai in ke kika ce ba kya son garanton, to sai dai mu zama shaidu ba masu ba da lamuni ba.
To kai Jamilu, ba wanda zaka kawo ne ya maka garanto?
Gaskiya babu.
Sai dai akwai wani mataki da za a yi bi.
Wani mataki kenan, barista?
Hanyar da za a iya bi shine sai dai a madadin garanto ka kawo mana shaidan takardun kuɗin da ka zuba hannun jarin a madadin collateral.
Ok, na amince da haka. To barista, na gode da hakan, amma wani hanzari ba gudu ba. Kamfani ba za ta yadda ta ban wani takarda na shaidan zamowa shareholders a kamfanin ba, sai na zuba kuɗi.
Barista Ahmed, no more jude in kasasuwa.
Yes, sir. In fashe kure and as fashe kure.
To shikenan. Malam Jamilu, yaushe za ka kawo mana kuɗin?
Allah bai.
To ba damuwa. Za mu baka wadataccen lokaci daga yanzu zuwa 24 hours saboda you should have to get back to us. Ka gane?
Okay.
So you need to fill this form. Fill. Ka cika nan, ka cika nan, sai ka cika nan.
Da yiwuwar in samu cuta a cikin raina saboda yin kishi. Ba na ganin da laifin kowa, sharrin uwar mijina ne.
Hajiya.
Sharrin uwar mijina. Ba laifina ba, kuma ba don sona ba, za ki min adalci, ba zan yi kuka ba.
To shikenan. Mu za mu je.
To mun gode.
Haka ko za a
Ni ɗin ne dai. Tun da muke ba mu taɓa yin samuwa irin ta yau ba.
Kunnuwata sun ƙagu su ji wani irin samuwa muka yi yau.
To dakata ki ji. An naɗa ni ne sakataren janar na Solar View. Sannan kuma wannan motan an ban ita tare da direban da zai dinga kai ni duk inda za mu je. Wani abu guda ɗaya kuma an haɗa min da gidan zama mu zauna iya rayuwana da ke.
Gaskiya alhamdulillah.
Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana.
Ka ji yadda muka yi da dukiyar da muka tara a kuruciyarmu ta sana'ar sata. Yanzu sai ka ɗau matakin da ya dace a kan ɓarayi.
Ina neman wani dama.
Babu wata damar da zaki nema duk duniyar nan ban miki shi ba.
Ki tashi ki ba mu guri.
Hajiya, in dai magana daga ni sai ke ne, me zai hana mu koma ɓangaren ki?
Ya isa, nan ya ishe mu. Na zo zan wuce ne na ji ana gaya maka ka yanke a ɓarayi hukunci. Me wannan yake nufi?
Hajiya, ba wani abu ba ne. Kawai dai sata haka mana ofis shine take ban shawari tunda yana ɗaya daga cikin manyan shugabannin ofis ɗin in yanke wa ɓarayin hukunci.
To, na ji. A yanzu ka buɗe kunnenka ka ji ni.
Ina jin ki, Hajiya.
Komai ɗan lissafi ne. A yanzu Jamilu, ka cinye rabin rayuwarka. Dukiya ka same ta, alhamdulillah. Abin da ya rage maka yanzu, ka samu magada.
Haka ne Hajiya, amma dai kin san Allah ne bai kawo ba.
In dai wannan matan ne, ba za ka haihu ba. Ko a cikin iri akwai baki. Ko sau 10 za ka shuka, ba zai taɓa fitowa ba.
Hajiya, to yanzu me kike son a yi?
Yawwa, yanzu ka yi magana. Karin aure dole za ka yi.
Hajiya, kin fa san matsalar da muka shiga da Laila. An likita ya tabbatar mana da cewa ba za ta haihu ba.
Yanda kuka yi da ita daban har kuka ɓata ma'aifanta. Ni na riga na maka zaɓi.
Kin kai Hajiya, amma
Ban yi sa maka zaɓi ba?
To abin da zan gaya maka, akwai 'yar gidan Alhaji Bala a nan gangare. Ka je ku daidaita da kai da ita. Ka je ku daidaita da ita domin yarinya ce mai hankali. Na yaba da halinta. In dai ba raina ni kai ba, to na baka umarni.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Na ji duk yadda kuka ƙare kuruciyarku da sace-sace da kuma sadaukarwa da kuka yi domin ku taimaka mini. A zahirin gaskiya Jamila, ba ku kuka mori dukiyar da kuka tara ta hanyar sata ba, ni ne na mora.
Ban so Laila ta sanar da kai ba. Duk abin da na yi, na fi buƙatar sakayyarsa a ranar lahira.
In dai haka ne, wannan abun da kuka yi da dukiyar da kuka tara ba za ki taɓa ganin ladansa a cikin ayyukanki ran tashin kiyama ba. Saboda shi Allah baya biyan wani da ladan wani. Saboda hakkin wani baya zama lada ga wani. Matukar in ba mai shi ba ne ya fi masa ba.
In dai wannan ne, to insha Allahu za mu tashi salin alun a ranar lahira, babu hakkin wani a kanmu.
Ok, kuna nufin kun mayar da abun da kuka sata kenan?
Bayan kun yi aure da kai da Laila, na juya dukiyata ta bunƙasa. Daga nan kuma na tafi Mahadi Superstore.
Hajiya, ba iya sarƙa aka sace mana a wannan ranar ba, an mana barna da yawa.
Lallai Hausawa sun yi gaskiya da suka ce na shiga ban ɗauka ba baya fidda ɓarawo. Amma mu iya wannan sarƙan kawai muka ɗauka a wannan rana.
Ok, ba ke kaɗai bace ma kenan.
Ba ni kaɗai ba ce, ni da ƙawata ce Laila.
Wajibi ne ta zo, wajibi ne ta zo don muna son mu ganta a nan gurin.
A'a, ita ta yi aure kuma ba na son abin da zai kawo matsala tsakaninta da mijinta.
To ai yana da kyau ita ma ta zo domin mu tabbatar.
Haba Alhaji, bai kamata a yi mini bita da kulli ba. Yaya abin da ya faru shekara 4 da suka wuce, na dawo maka da shi, amma yanzu kake so ka yi mini bita da kulli? Haba.
Za ki iya biyan ɓarnan da aka mana a wannan ranar idan har ba kya son tonon asiri.
To ma menene ɓarnan da aka yi muku a wannan ranar?
Bayan sarƙa da aka sace mana na miliyan 9, an sace mana ƙananan kaya aƙalla ya kai na miliyan 6 a wannan ranar.
A gaskiya ba ni da hanyar miliyan 6 a yanzu.
Ok, bari in kira police su zo su tafi da ke. Hello, officer. Eh, akwai arrested ɗin da nake so ka zo ka mini, na kama tsohuwar ɓarauniyata. Ok, to ina jiran ku.
Hello, barista. Don Allah ka zauna cikin shiri. Zan iya neman ka a kowane lokaci. Na gode.
Duk wani sace-sacen da ake mana a wannan supermarket ɗin, wannan matan ita take mana.
Menene shaidar ka ita take yi?
Saboda ita ta faɗa da kanta.
Ke da gaske ne an yi haka?
Gaskiya ba zan iya wani magana ba a yanzu sai barista na ya iso.
Hello? Ok, ya iso ne? Ke baristan naki ne ko? Ok, to ku ce masa ya shigo.
Assalamu alaikum.
Ok, wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Hajiya, ya ne fuskan ki a kumbure? Sun duke ki ne?
A'a, ba wanda ya taɓa ni.
Ai, barista, babu wanda ya taba ta, bana son sharri fa.
Ina roƙon DPO da amun uzuri, ina son magana da client ina a waje na minti 2.
Barista, mun riga mun fara magana, kai haƙuri kawai.
Ok, ba damuwa. Amma Hajiya, ya aka yi haka?
Hajiya, baristan ki ya zo, ina so ki yi bayani a matsayinki na tsohuwar barauniya da ake zargi.
Shekara 4 da suka wuce, na je ni supermarket ɗinsu, na ɗauka musu gwal guda 4 na tafi da shi. Na sai da shi, na kuma juya kuɗin. To amma daga baya sai imani ya zo mini. Na samu barista muka yi shawara da ni da shi. Sannan na je supermarket ɗinsu, na samu irin wancan sarƙan. Na samu manajan na tambaye shi, ya bani ninkin 3 na kuɗin wannan sarƙan. To ka ji yadda aka yi kenan.
Kai MD, lokacin da aka yi muku sauran sace-sacen, ka yi wa hukuma report?
Na yi report satan gwalagwalai da aka yi, amma ban yi na sauran ba.
Gaskiya MD baka kyauta ba, kuma akwai alaman kana so ka zalunci wannan baiwar Allah. Har kullum burin hukumar 'yan sanda kowa ya zama nagari. Mai aikata laifi ya tuba ya daina. Daga wancan shekarun zuwa yanzu, ka yi zaton za a dawo muku da abin da aka sace muku?
A'a, ban yi zaton hakan ba.
To me yasa za ka yi mata bita da kulli?
Babu batun bita da kulli, ba ta aikata hakan ba ne? Zalunta ta aka yi fa, kuma a ce ba zan yi magana ba? Ya haka zai faru?
Kai, ka nitsu, da hukuma kake magana. Ok, bari na gaya maka, idan kana jin kana da kuɗi ne, duk inda ka je akan wannan kes ɗin za ka faɗi. Kuma sai ka biya ta diya na dukkan sharrin da ka mata tun da baka da hujja. Sannan kuɗin da ta ƙara maka akan gwalagwalenka, za ka cire kaso 25 ka mayar mata. Saboda daga lokacin zuwa yanzu bai zama lalle a ce kun sai da kayan duka ba.
Wannan fa ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba ka ce?
Eh, haka na faɗa.
To shikenan, bari mu rufe ka. Idan ka gane hukuma hukuma ce, ka daidaita, shikenan.
Ni ba a min adalci ba, amma a gaskiya zan ba da miliyan 4.
Shikenan, ka je ka zo da kuɗin daga nan zuwa awa 1. Idan baka dawo ba, wallahi zan sa a yi maka ɗaukan amarya. Barista, za ku iya jira ya kawo kuɗin ko za ku je ku dawo?
DPO, na ji daɗin inda ka yi hukunci da gaskiya. Za mu je, za mu dawo mu karɓa zuwa anjima.
To DPO, mun gode sosai. Za mu je, za mu dawo bayan awa 3. Ka ji yadda muka ƙare da MD na Mahadi Superstore a police station. Bai daddara ba sai da ya je kotu. A nan alkali ya sa shi ya biya diyya na ɓata min suna da ya yi.
To ya kuka ƙare da wanda kuka musu ƙanana ƙananan sace-sace?
Su ma haka na yi ta bin su ɗaya bayan ɗaya ina biyan su. Har dukiyata ta ja baya.
Salamu alaikum. To shikenan, ina zuwa. Yawa.
Ba dai tafiya za ka yi ba.
Tafiya zan yi. Hajiya ce ta kiran yanzu.
Da kuma magana nake so mu yi da kai.
Wace magana za mu yi?
Maganan aurenmu.
Wace fiska kike tunanin duniya za ta kalli 'ya'yanmu a matsayinki na ɓarauniya?
Ba ni kaɗai ba ce ɓarauniya, tunda ta gida ma ɓarauniya ce. Kuma ta fi kowa sanin wanda ya mori dukiya.
Bari in je, in yi so zan dawo anjima don mu ƙarasa maganan ko?
Yau fa. Waye?
Ke waye? Ke muddin baki gaya mun ko ke waye bace, wallahi ba zan buɗe ba. Balkisu. Cikin wani shashanci shashanci, kun bar da mutum da shashanci ana tambayar sa kai wa. Ke fa daga ina?
Wannan wani irin rashin mutunci da ƙauyanci ne, kana ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa kana tambayan wani wace ce.
Ke ki gaya mun ko ma mene akan aiki na nake.
Matsa min na wuce, ƙazami.
Ki je kina. Ki kamare ni?
An mare ka, me za ka yi?
Kai, kai, wani irin hayaniya nake ji a nan?
Hajiya, ki bar ni in zazzabge ta da mari wallahi.
Wai me ta maka? Me ya faru?
Wannan gidahumin ne mana ya hana ni shigowa.
Akan me zaka hana ta shiga?
Haka kawai ta shigo dan na tambaye ta me dalili shine kawai za ta wanke ni da mari? Ita waye?
Me yasa kika mare shi?
Ya ba zan mare shi ba, ya rena ni ne.
Zo mu tafi.
Kai?
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ka bar ƙofa buɗe?
Yalla bai, wallahi wata yarinya ta shigo kuma na mata magana haka kawai ta mare ni har mari biyu.
Ta mare ka? Wace ce wannan?
Wai ita ce, wai sunanta Balkisu, sun shiga yanzu da Hajiya.
Balkisu. Zo mu je. Mu je, mu je, mu je, mu je.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical.
Wannan shine matakin farko da na fara bi domin na gano ka, amma ban yi nasara ba. Saboda shi baya so a dinga takura masa. Na yi masa barazana kuma, amma a banza.
Dama na san ba za ku daidaita ba, domin kuwa yana da jiji da kai.
Kana nufin dama ka san shi kuma ka ƙyale shi?
Na san shi saboda na san cewa yana bibiya ta.
Ka sani kuma ka bar shi?
Na san ba abin da zai iya min.
Kaga, yanzu ina da wani uzuri. Amma idan mun sake haɗuwa, sai mu yi magana.
Yanzu ne lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aikata.
Enough is enough. Ba za mu ƙara yarda da wannan rashin adalcin in dai har muna numfashi.
Haka ne. Yadda aka zalunce mu kuma muka kasa samun adalci, wallahi duk wanda yake da hannu a ciki ba za mu taɓa saurara masa ba, ba za mu taɓa raga masa ba wallahi.
Ki maza mu shirya mu fita saboda lokaci. Gata.
Hello? Ya kuna ina? Ok, to ba damuwa, ina nan inda kuka ce in jira ku nan. Ok, to shikenan ma kawai bari in taho sai mu haɗu da ku a hanya. Ta ina kuka biyo ni? Ok, na gane, ga nan mu haɗu. Yawwa.
Ya na ganki ke ɗaya? Ina kwalba take?
Ta ɗan je tana wani abu ne, amma da zaran mun bar nan za mu je mu same ta, ka gane ai.
Ok, shikenan, ba damuwa. Amma kin san ya kamata mu hanzarta saboda kin san da zafi zafi akan daki ƙarfi ko?
Kuma fa haka ne.
Hajiya, matar gidan bata nan ne?
Ga ta nan a bayana.
To, Hajiya, na duba ban ganta ba.
Ka dalar ke, ka je ka siyo mu abinci.
Ni gaskiya Hajiya, abincin kasuwa baya isa ta. Gudun abincin kasuwan ne na zo ni na nemi aiki a gidan mai kuɗi don na ci na ƙoshi.
To, ni kan ka siyo mun zai ishe ni. In ya so ka jira idan ta dawo ta ɗora girkin sai ka cika koshi. Ka siyo mun da kaza a ciki.
Hajiya.
Haba abokina, Bature fa ya ce a friend in need is a friend indeed. Ko ba haka ba ne?
Eh, haka ne. Ka gani? Ka yi haƙuri kawai.
Jamila, me ke faruwa ne ke ki gaya mu?
Wallahi da na san abin zai kai ga haka, da na haɗiye son da nake maka a cikin zuciyata, da ban furta maka ba.
To gaskiya Allah ya sauke. Amma komai zai iya faruwa da ita sakamakon abun ya yi atakin zuciyarta.
Haba likita, daga kallo sai wani abu mai faru?
Ko ma yaya ne, dole ne ka kare mata.